Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Amurka, Isra'ila, ƙasashen Gulf da Iran a karo na 92. A wannan karan za mu tattauna game da idan da gaske ne kawo ƙarshen yaƙi tsakanin ko kawo ƙarshen har tsakanin Amurka da Iran, kamar da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya shelanta cewa yanzu Amurka ta dakatar da kai hare-hare akan Iran domin bawa fagen diplomasiya dama, yayin da ita ma Iran ɗin ta sanar da cewa ita ma ta dakata tun da Amurka ta dakata. Sai dai kuma ga wata barka ta ɓarke tsakanin Iran da ƙasar Oman, ta yadda wato za mu ji cewa ƙasar Oman ta buɗe wata hanyar a mashigar Hormuz banda hanyar da Amurka take a Iran take iko da ita. Mun yi tsokaci akan wannan a baya, to fa fitinar ta sake tasowa. Shin me ake nufi da buɗe wannan ƙofar? Shin batun tsagaita wuta ko kawo ƙarshen wannan hare-hare tsakanin Amurka da Iran don ba fagen diflomasiya dama an yi ne da gaske, ko a'a ja da bayani irin na rago domin ƙara shirin faɗa? Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Duk da yake ba mu samu dama mun yi tsokaci game da abin da ya faru ba, amma na san duk an gani a sauran kafafen yada labarai cewa hare-hare sun dakata tsakanin Amurka da Iran. Tare da cewa na san da yawa daga cikin ku za ku so ku ji ta bakina da kuma wasu ƙarin bayanan daga gare ni, kasancewar sun ku da yawa wasu ma suna ƙin saurara wasu bayanan, suna jira me za mu ce, yayin da wani ke kirarin cewa ya daina kallon wasu manyan tashoshi ko wasu manyan kafafen yada labarai na musamman saboda dogaro da jin me za mu faɗa. Hakan ce ta sa wasu suke samun damuwa idan wasu manyan abubuwa irin waɗannan suka faru har suka wuce ba mu tsokaci a kai, musamman abin da ya shafi waɗannan batutuwa na Gabas ta Tsakiya, ko da ke sauran lamurra ma, lamuranmu na cikin gida da sauran abubuwa, idan muka yi tsokaci a kai wani ko da ya kalla a wani wajen, in dai mun ce wani abu sai ya ƙara kalla. To wannan yana daga cikin gaskata mu da kyautata mana zato da kuke kan cewa muna kawo muku amana, muna muku bayani daidai da abin da yake a wato na gaskiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ci gaba da taimaka mana akan tsayawa akan gaskiya tare da taimakon mu akan kuɓuta daga dukkan abin da yake son zuciya ne. Menene ya faru tsakanin Amurka da Iran a halin yanzu? Rahotanni sun zo daga kafafen yaɗa labarai na Turai da na Gabas ta Tsakiya da na Asiya cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanar da cewa Amurka ta dakatar da kaiwa wato Iran hare-hare, kamar da ya wallafa hakan a shafin sa na Truth Social. A cewar Donald Trump ɗin, Amurka ɗin ta dakata ne domin bawa fagen diplomasiya dama. Hakan kuwa ya biyo bayan fargabar da aka shiga inda Donald Trump ɗin ya lashe takobin kaiwa Iran miyagun hare-hare da ba a taɓa ganin irinsu ba. Waɗannan har-haren da Trump ya niyyar kaiwa ba yau ne ya fara lasar takobin cewa zai kai hari mafi tada hankali akan Iran ba. Za su kai hari a cikin Iran tare da umarni kamar da ashirin da ya gabata muka ambata ga ainihin wato me ake cewa Amurkawa mazauna ƙasashen yankin Gulf da su janye daga cikin ƙasar ko kuma su sama kansu tsaro. Misali mutanen da ke Iraki da mutanen da ke sauran waɗannan ƙasashe, ya ce akwai yiwuwar hare-hare har da waɗanda suke cikin Isra'ila. A taƙaice Donald Trump ya nuna akwai yiwuwar yaƙin zai faɗaɗa har da ma ita kanta Isra'ila za ta shigo a Amurka, wato ko kuma Iran za ta iya kai hari mafi munin da Iran Isra'ila za ta ga kyauta a ce ta haɗa da Isra'ila wajen martani. Ko da yake abin da ya fito a fili, wato Trump yana nuna cewa harin zai kasance na haɗin gwiwa ne tsakanin Isra'ila da Amurka. To wannan ya janyo damuwa sosai. To kuma kwatsam sai ga wannan sanarwa ta zo cewa an dakatar da shirin kai waɗannan har-hare domin bawa fagen diflomasiya dama. Yayin da ba a jima da sanarwar Amurka ba, ita kanta Iran ta fito ta shelanta cewa, kamar da Abbas Araghchi ya bayyana hakan, tunda Amurka ta dakata mu mun dakata. Tare cewa akwai shirin ko ta kwana idan Amurka ta da kai hare-hare, su ma za su ci gaba da kai hare-hare. Kun san cewa babu abin da yake damun Iran. A duk lokacin da aka ce an tsagaita wuta ko an cimma wata matsaya, shine a ƙarƙashin tsagaita wutar, a ƙarƙashin wannan yarjejeniya, sai Iran ta ci a Amurka ta ci amana ko Isra'ila ta ci amana ta kai hare-hare. To a wannan karan Iran ta jaddada cewa ba za ta yadda da wannan dungushe da ake mata a baya ba. Ko a yanzu an ce an tsagaita wuta, idan Amurka ta saba ko Isra'ila, to fa yaƙi zai dawo, tare da jaddada cewa Iran a shirye take ta karɓi dukkan wata dama ta tattaunawa da sulhu domin kawo ƙarshen rikici tsakaninta da wato Amurka.
To yan masu kallo, Allah muku rahama, menene yasa Donald Trump da gaggawa haka ya sanar da dakatar da waɗancan hare-hare, ko da yake an shayi a baya? Wannan haka zai haifar da tambaya, shin da gaske ɗin ne ma Amurka ɗin ta dakatar da hare-haren ne da nufin bawa fagen diflomasiya dama domin a tattauna, ko ko ƙarya ne kawai, wata shimfiɗa ce suke wa kansu ta su samu dama su ƙara shiri, su huta, su ɗan, ake cewa da Hausa, su ɗan lumfasa, bayan sun ɗan lumfasa, sun ɗan yi shiri, sai kuma su dawo su ci gaba da kai hare-hare? Wannan ya haifar da tambaya, domin kuwa Amurka ta sanar da wannan ne a daidai lokacin da bayanai suka zo da kanta Amurka ta tabbatar da cewa makamanta sun ƙare. Makamanta sun ƙare, ma'ana makaman da take kawai Iran hari sun ƙare. Hatta na'urorin tsaro da take, wato sojojin Amurka suke ba kansu kariya a Gabas ta Tsakiya, a waɗannan sansanoni da ke ƙasashen Gulf, sun lalace, Iran ta lalata su. To sai ake ganin anya ba wai shirin sake faɗa ba ne? Amurka za ta yaudari Iran da sunan sulhu, da sunan za a ba fagen diflomasiya dama a dakata kai hare-hare, sai a je a ƙara shiri? Wannan tambayar an yi ta, kuma wannan hasashen an yi shi. Sai dai ita Amurka tana da masaniya cewa duk lokacin da aka tsagaita wuta, Iran takan yi shiri sama da nata. Domin sun ce a wata tsagaita wuta da aka yi kwanaki cikin ƙanƙanin lokaci, ina ji ko cikin sati guda ne, ina zato kwana 10 ina ji aka ambata, Iran ta da mafi yawan makamanta da aka lalata mata da kaso sama da kaso 70 fa cikin 100. Sai zama da kamar ba a lalata mata komai ba. To haka idan Amurka tana da wancan shirin na ta ƙara shiri, to ta san kuma ita ma Iran za ta ƙara shiri ne. Kuma Amurka ta san tana da ƙarfin da za ta iya ƙara ƙarfafar waɗannan sansanoni ba tare da ainihin ta buƙaci a tsaya ba daga Amurka ko daga Isra'ila, ko ma ta yi amfani da wato wasu ƙasashe na Turai da ke makwabtaka ta ƙarƙashin ƙasa, domin duk da sun ƙi taimaka mata, ai mun ji Birtaniya ta ba ta dama ta kai hari akan Iran ta cikin sansaninta. Da haka yiwuwar cewa shirin faɗa ne akwai wannan a ƙasa. To amma abin da ya fi fitowa fili, Amurka ta gajiya ne. Amurka ta gajiya. In ba ku manta ba, a wani shiri da muka yi a baya sati 2 da suka wuce, shin ban gaya muku wani masani na ji ya faɗa ba cewa nan da sati 2 yaƙin akwai yiwuwar zai tsaya? A nasa hasashen, Amurka ta gaji, tana tattara kayanta ne, tana ƙoƙarin ta fita girma, tana jin tsoron kada ta fita a ce ta gajiya, kada ta ce a dakata ta ce ta gajiya, da haka bari ta tirsasa Iran. To ƙarshe yanayi ya nuna a lissafi wato Amurka ta fara haɗa kayanta ne, shi yasa ya hasashen nan da sati 2. Cikin ikon Allah, a lissafin da na yi daga sanda ya wacce magana, sanda na saurara zuwa yanzu, duka ba a fi sati 2n ba, sai gashi kuma abin da ya hasashe ya tabbata, wato gashi Amurka ta dakatar da wannan yaƙi, domin tuntuni ya yi hasashen akwai yiwuwar makaman Amurka sun fara ƙarewa, tsaronta ya fara rauni. To kusan shine abin da ya faru a yanzu. Haka ana hasashen dalilan da suka tirsasa wato Trump ya sanar da dakatar da kai har-hare akan Iran dalilai ne kamar haka. Dalili na farko, karewar makaman Amurka, kamar da muka ambata, mun riga mun yi bayani akan wannan. Idan babu waɗannan makamai, domin Iran ta lalata su, to fa yiwuwar a ci gaba da wannan yaƙi zai bayar ga kashe sojojin Amurka da ke yankin. Abu na biyu, harin da Amurka ta kai a Jordan. Kun san wannan harin da aka kai a Jordan hari ne da aka yi akan sansanonin sojin Amurka. A wannan sansani an kashe sojojin Amurka guda uku. Idan ba ku manta ba, mun faɗi cewa a wannan hari, bayan lalata shi wannan sansani da lalata jiragen sama, an kashe sojojin Amurka guda uku. Jami'an leƙen asiri na Amurka sun ba da bayanan sirri cewa Iran ba ita kaɗai ta kai wannan harin da cin gashin kanta ba, suna ganin China da Rasha sun taimaka mata da fasaha da bayanan sirri da hotunan tauraron ɗan adam. Mun yi tsokaci akan wannan ashirin da ya gabata. Haka suka yi hasashe, duk da Trump ya musanta hakan, sai dai ya gargaɗi ƙasashen kada su sa hannu, ma'ana kada Rasha da ake cewa ta China ɗin su sa hannu. To kuma dai menene harin da aka kai a Jordan, wanda na'urar THAAD ta America ta gaza tare makaman Iran, ya girgiza Amurka, ya tsorata ta, kamar yadda muka faɗi a baya. Muka ce harin Iran ya razana Amurka, ya tsorata sojojin Amurka, shi yasa suka yi waccan sanarwa cewa ba da ƙarfin Iran ba ne kaɗai, akwai na Rasha, akwai na China. Ba da ilimin ta ba ne kaɗai, akwai na Rasha, akwai na China. Wannan yana nuna maka cewa sun gaji, suna so su samu mafita a cikin al'amarin. To ƙarshe sakamakon hakan shine ya fara biyo baya yanzu. Amurka ta dakatar da kai wannan hari saboda me? Wannan harin yana nuna Iran ta yi wani irin ƙarfi, sojojin Amurka sun yi wani irin rauni sakamakon ƙarancin makamai. Kashe sojoji uku shimfiɗa ne zuwa kashe sojoji 30, kamar da kashe sojoji 30 shimfiɗa ne zuwa kashe sojoji 90, kamar da kashe sojoji 90 shimfiɗa ne zuwa kashe sojoji 1000. Dole ne Amurka za ta ji tsoron abin da ka iya biyo baya, da haka za ta dakatar da wannan yaƙin saboda wannan dalilin. Daga cikin dalilan da aka ambata shine gaza Cimma manufofin Donald Trump a wannan yaƙi, bayan ya juya dama ya juya hagu, duk wata yaudara an yi, dukkan wata dabarar soja an gwada, dukkan wata tufka da warwara an yi, kutsanan kurɗanan, amfani da ƙasashen Gulf, barazana kala-kala, duka dan a cimma manufar da ta sa aka shiga yaƙin. Idan ba ku manta ba, na farkon wannan yaƙi muka ce Trump ya wa Iran barazana cewa zai musu abin da ya shugaban ƙasar Venezuela. Trump ya yi lissafi, ya ga cikin sauƙi sun ɗauke shugaban ƙasar Venezuela, to sai ke zaton cikin sauƙi za su yi wa Iran haka, za su karya lagon Iran, su jefa mata tsoro, cikin barazana za su iya hana su su yi abin da suke da so su yi, su dakatar da ikon su, ko ma ta bayi ga sun shiga ƙasar su ɗauke jagorori, su kashi ɗauke Mas'ud Pezeshkian, su ɗauke Sheikh Ali Khamenei lokacin bai mutu ba, su ɗauke Abbas Araghchi, duk da wasu jami'ai na gwamnati waɗanda suke da tasiri ana iya ɗauke su a matsayin fursunoni. Da Amurka ta yi nasara haka, to da ta koya duniya darasin da kowa har su Rashi sai sun ji tsoronta. Saboda me? Iran ai ba irin ƙasar Venezuela ba ce. Venezuela jaririyar ƙasa ce, ba su da population, ba su da ƙarfin tattalin arziki, ko da suna da man fetur a ƙasa, amma an ƙaƙawa musu talauci, ana ta ainihin yin abin da ya fi kama da mulkin mallaka, ba a ba su damar da suke iya cin gajiyar fetur ɗinsa ba. Alayi halin ƙasa ce mai rauni, in an mata ba za a yi wa Iran haka ba. Iran ƙasa ce da ta yi tanadin da wanda zai yaƙi ita sai ya shirya. Duk ƙasar da za ta iya lakutar hancin Amurka ya ce na yarda mu yaƙi, ai an san ba ƙaramin shiri ta yi ba. To da a ce Iran ta ci nasarar yi wa Iran irin abin da ta yi a ƙasar Venezuela, to da duniya ma gaba ɗaya sai ta ji tsoronta. To amma akasin abin da take mafarki sai ya faru. Duk irin yunkurin da Trump ya yi, wanda ya so ya kawar da gwamnatin ita juyin juya hali. Me yasa na ce haka? Idan ya kai ga bayan karya takunkuminsa a mashigar Hormuz misali, ta bayi ga sun musu barazana har ta kai ga sun kutsa cikin ƙasar kamar da sun yi mafarkin hakan, sun ɗauke shugabanni, to hakan na nufin za su naɗa shugabanni na riƙon ƙwarya kamar da suka yi a ƙasar Venezuela. Lissafin kenan. Bayan ɗauke Nicolas Maduro, ai kaga an kawo gwamnatin riƙon ƙwarya wacce za ta biya muradun Amurka. To shi ma nan da an ɗauke su Sheikh Mujtaba Khamenei, an kashe Ali Khamenei, an ɗauke ɗan, an ɗauke jagorori, an tafiyar da su, wasu an kashe, to ƙarshe za a kafa gwamnatin riƙon ƙwarya, wataƙila a dawo da ɗan gidan Shah Reza Pahlavi, za a dawo da shi, yarima mai tsohon yariman ƙasar Iran, za a dawo da shi, wanda yana gudun hijira a halin yanzu a ƙasashen Turai. Zai iya dawowa. Dama dai yana ta campaign, yana cewa in ya dawo zai amince da ƙasar Isra'ila. Ka ji lalacewa. Zai amince da ƙasar Isra'ila, zai yi kaza, zai yi kaza, zai ƙyale Birtaniya ta ci gaba da iko da man fetur ɗin Iran. Wanda wannan yana daga cikin dalilan yin juyin juya hali tun a baya, cewa gwamnatin Pahlavi ta miƙa ainihin wato tattalin arzikin ƙasar a hannun Birtaniya. To da aka yi juyin juya hali an karya wannan lagon. Wani ya daga cikin dalilan kokawarsu da su a cikin wannan yaƙin. Da haka suna iya dawo da shi, su kafa shi a matsayin gwamnatin riƙon ƙwarya domin ya ci gaba da biyan buƙatunsu. To Allah muku rahama, kafin mu ci gaba. Wannan bai muku kama da irin abin da ya faru na wato juyin mulki a Nijar ba? Bai muku kama ba? Ana amfani da 'yan demokuraɗiyya ana tatse tattalin arzikin Nijar. Da aka zo aka yi juyin mulki, to tun daga lokacin Faransa take dukkan wata naƙuda da dukkan wani nuku-nukutu na ta haifar da sharri a cikin Nijar don ta kawar da wannan gwamnatin soji. Wanda yanzu an shiga shekaru 3 cif da kafa gwamnatin ba su yi nasara ba. Mun gabatar muku da hira da aka yi da mai girma Janar Abdulrahman Tchiani, ya yi bayani akan wannan. To idan kuka duba siyasar Faransa a Nijar, ta yi kama da siyasar Amurka da Birtaniya da ma Isra'ila a cikin Iran. Da sun ci nasara kamar da inda an ci kafar da nasarar kifar da Janar Abdulrahman Tchiani, to fa za su kafa gwamnatin riƙon ƙwarya, ƙarshe a zo a yi zaɓe, su kawo waɗanda sai abin da suka ce. Shikenan an dawo satar uranium, an dawo satar coal, an dawo satar dukkan tattalin arziki na ƙasar. Kuma a lokacin 'yan Nijar za su ga ƙasƙancin da ba su taɓa gani ba. To amma sai Allah ya taimake su, shugabannin Nijar jajirtattu ne, muna roƙon Allah ya ci gaba da taimaka musu, ya ci gaba da ba su kariya da yi musu jagora. To irin haka ce suka so su kuma ma dai a ainihin wato Iran. Da sun kawar da waɗannan jagorori, sun kifar da wannan gwamnatin, za su kafa yaran su su zama jagorori, a ci gaba da satar tattalin arzikin ƙasar. Sannan za a amfani da wannan damar za a ga bayan Hamas, za a amfani da wannan damar a ga bayan Houthi, za a ƙarasa murƙushe wannan Hamas, za a ƙarasa murƙushe Hamas, sannan Hezbollah na Iraki da sauran ƙungiyoyi makamanta waɗannan duk sai an ga bayan su, duka sai an kawar da su. To yayin da wannan mafarkin bai cika ba, Donald Trump ya shiga da wannan manufar, wannan buƙatar bata cika ba. Sannan buƙatar hana Iran shirin nukiliya na kwata-kwata bata buƙata bata biya ba. Lalata nukiliyan Iran, a makamai masu linzami na Iran ba sa buƙatar Isra'ila, domin Netanyahu shi yake ta matsin lamba ga Trump game da mai makamai masu linzami na Iran.
Cewa barazana ne, a daina magana nukiliya kaɗai, a haɗa da su. To ba su ci nasarar lalata su ba, domin da sun lalata da Iran ba ta ci gaba da kai har-hare ba. Yayin da Trump ya gaza wajen cin ba waɗannan manufofi, sai tsinci kansa a tsaka mai wuya. Me yasa tsinci kansa a tsaka mai wuya? Na ɗaya, ya shiga yaƙi don ya nuna duniya, tabbatar da duniya ƙarfin Amurka. Gashi Amurka ta shiga, duniya ta sa ido a kansu. Maimakon a ga ƙarfin Amurka, sai rauninta ne fito, sai Iran ce ta ƙara ƙarfi a yaƙin. Sannan ya shiga da nufin kawar da wannan gwamnati, bai nasara ba, don ya burge 'yan ƙasar a ce gwamnatin su ta yi ƙoƙari, su suka karya lagon Iran, kamar yadda Barack Obama yake alfaharin shiga bayan Osama bin Laden. To ya shiga bai ci nasara ba, yayin da kuma hakan ya sababa Amurka mummunar asara ta faɗawa matsalar tattalin arziki saboda hawa kayayyakin masarufi sakamakon datse mashigar Hormuz da ɗaukar tattalin arzikin Amurka a jefa shi a yaƙi, wanda ya janyo Amurka ɗin ta samu gurgunta a tattalin arzikinta. Sannan kuma tare da haka ga sojoji da ake ta asara, ga makamai da ake ta asara. Wannan ya janyo jam'iyyar Republican tana samun koma baya, hatta kai ga yanzu an kusa zaɓen midterm a wanda 'yan kwanaki ya rage a yi. To a wannan zaɓen za a yi zaɓi 'yan majalisar dattawa na Amurka, wanda akwai yiwuwar jam'iyyar su za ta faɗi. In jam'iyyar su ta faɗi, shikenan, ba damar su dawo mulki, domin waɗancan sun fi rinjayen 'yan majalisar dattawa. Wanda wannan yaƙin, a niyyar Trump, inda sun yi nasara za su koma gwamnati, saboda za a ce su suka karya lagon Iran kamar yadda ta mafarki kafin ya zama shugaban ƙasa. To amma ba su yi nasara ba. To zaɓe na ƙara karatuwa, Amurka na ta ƙoƙari da ƙarfi da yaji sai ta tabbatar da karya Iran ta fuskar soji. Yasa duk sanda aka yi magana diflomasiya sai ta karya alƙawari ta dawo dai ƙarfin, domin kawo ƙarshen yaƙin ta hanyar diflomasiya faɗuwar su ce. Dole dole sai sun samu matsala, domin za a ce sun shiga yaƙi ba su yi nasara ba, sun jefa tattalin arzikin Amurka a garari, sun asarar sojoji, sun yi asarar makamai. Iran tana nan sai ma ƙarfi ta ƙara, sun zubar da ƙimar Amurka a idon duniya. To wannan zai sa za su faɗi. Shi sa suka fi ba da ƙaimi game da ɗaukar matakin soji. Wannan buƙatar bata biya ba. Haka zalika iko a cikin mashigar Hormuz, Amurka bata cin ba manufarta ta wato ƙwace iko da mashigar Hormuz, zama ita take da iko a ciki ba. Har yanzu Iran ita ce take riƙe da akalar iko da mashigar Hormuz. Wannan ya sa Trump ya tsinci kansa a tsaka mai wuya. Idan ya koma can a yi sulhu, sai ya tuna da cewa kuma sulhun zai bai ga waccan matsalar ta cikin gida a zaɓe. Idan aka ci gaba da yaƙi, nan ma dai asarar su ba su waɗancan matsaloli lokacin zaɓe. Idan yunƙurin tursasa Iran da wasu dabaru Iran ta risina, sai Iran ta ƙi risinawa. Yana waɗannan dabaru domin ya fita girma, sai kuma Iran ɗin ta ƙi yarda. Ya shiga tsananin damuwa, ya shiga tsaka mai wahala. To da ya duba ba sarki sai Allah, shine ƙarshe Amurka ta dawo ta shelanta amincewa da wato a zauna a yi ita wannan tattauna. Su duk da ke Marco Rubio ya fito yana wasu magana, ko shi ko Pete Hegseth, na manta waye a cikin su, cewa ainihin yawa Pete Hegseth ne abin da nake ƙarfafa zato, ya fito yana nuna cewa wannan tattauna an yi ne domin Iran ta amince da bukatunsu zuwa wani lokaci, idan Iran ta saba komai na iya biyo. Wannan barazana ce da suka saba tun a baya. Hakikanin gaskiya, Amurka ta faɗi a yaƙi, tana cikin fargaba, tana ƙoƙarin ficewa daga yaƙin a kowane hali, domin ci gaba da yaƙin zuwa wasu 'yan watanni zai jefa Amurka a kaskancin da bata taɓa gani ba. Da saboda haka suna neman mafita. To shi yasa aka biyo ta wannan salon. Daga cikin abin da ke tabbatar da haka, jikin Donald Trump ya yi sanyi. Donald Trump ya fito yana wasu maganganu, misali an gansa da hularsa da aka sani, jar hular nan wacce a jiki ake rubuta Trump 2020 kaza. To yanzu an rubuta Trump 2028. A ƙa'ida 2028 lokacin za a yi zaɓen shugaban ƙasa, yana ishara da cewa zai zarce. To kuma ba a jima ba sai gashi ya sanar da cewa yana so ya zarce din. Da ma mutane ko mutane za su zaɓe shi, yana ɗan sa rai, amma shi da kansa ya san kawai wargi yake, yana ƙoƙarin ya ɗauki hankalin mutane daga abin kunyar da ya jefa Amurka ta hanyar nuna kamar ya yi nasara, har gashi ma yana neman ya zarce a cikin ƙasar. Amma ya san ba zai yiwu ba, domin za a yi wa kundin tsarin mulkin kwaskwarima ya zamanto ba tenuwa biyu ba, ta koma tenuwa uku. Yaushe ne za a yi haka? Idan Trump ya yi abin arziki, ba shakka da ya ci nasarar kawar da Iran, ya kifar da wannan gwamnatin, abu ne mai sauƙi Amurka su mara masa baya, don hakan zai kara Amurka izza. To amma yayin da Iran ta kaskantar da Amurka, ta lalata makamanta, ta kashe sojojinta, ta tirsasa mata yin abin da bata yi niyya ba, ba shakka maganar ba ma shi ya zarce ba, jam'iyyar sa ta ci, abu ne mai matuƙar wahala. Sai dai idan wani mummunan magudi za a zaɓa, za a shirya, wanda yake da mai ake cewa mai matuƙar wahala a ƙasar Amurka. Domin a 2022 duk wannan zanga-zanga da kake gani, an zarge cewa Trump magudi suka shirya na ban mamaki, ba su yi nasara ba. Ƙarshe suka bage da zanga-zanga, abubuwa suka faru waɗanda daga baya ma dai bayanai suka yi ta fitowa, aka fara bincikar Trump a bisa wasu takardu da aka yi ta samu a ofishinsa. To kuma dai menene, mutanen nan mayan mulki ne, saboda mulki suka jefa ƙasarsu a cikin masifa. Ƙarshe masifar ta ƙare a kansu, ta ƙare a kansu. Da hakan ya amince za a yi wannan tattauna. To bayan nan ne Iran ita ma ta sanar da hakan, wanda a halin yanzu babu har-haren a tsakaninsu. To amma fa akwai fargaba, domin mutanen idan sun yi maganar sulhun, Idan suka ji ana ta magana a kansu, wani lokacin sai ga sun dawo da zafin su, su ci gaba da har-hare. Shi yasa wani daga cikin masana yake cewa wannan yaƙi ne da bashi da wata fa'ida, yaƙi ne da ake yi ba tare da wasu manufofi ƙwarara ba sai manufar girman kai. Kawai ƙoƙarin Amurka ta nuna ita ce take da isa shine kawai, ba wani abu ba. Amma ba yaƙi ne ake yi da wata ƙwaƙwaran manufa ba. Ya bayi ga kashe mutane da yawa, lalata kadarori, asarar dukiyoyi, jefa duniya a cikin matsalar tattalin arziki. Shi yasa riƙe makwallatan mashigar Hormuz da Iran ta yi ta tabbatarwa da duniya cewa tana da inda za ta riƙe akala, ta riƙe makwallato na tattalin arzikin duniya, ta jefa duniya a wahala. Da haka ita ma tana da ɓangare na mulkin duniya, ba Amurka ce kaɗai take riƙe da wasu dukkan ɓangare na mulkin duniya ba. Da a ce Iran ta sallama wa Amurka, to da Amurka ta mallaki mafi yawan wato kafafe na mallakar duniya. To Iran ta iya ta saka mata wannan sashen, kamar da Rasha ta iya ta saka mata iko da Ukraine da wasu yankuna da suke so su yi iko da su, kamar da China ta iya ta sallama mata wasu yankuna da Amurka ɗin take so ta gwada ikon ta a waɗancan yankuna. Haka zalika yankunan su Greenland, Denmark ta iya ta amince, Turai suka iya yadda, Amurka ta ci gaba da gwada ƙarfi a kansu cewa ita ce take mulkar su, suka ce ba za su yarda mulkin mallaka ba, kamar da Macron ya faɗa. Amurka tana so ta musu mulkin mallaka ta bayan gida. A taƙaice dai, ba wani sarki mai iko, babu wani sarki mai fawa da isa ya tabbatarwa da duniya ƙarfinsa sai Allah subhanahu wataala. Duk wanda yunƙurin gwada ƙarfinsa, sai Allah ya nuna tsaraicinsa, ya nuna rauninsa a idon duniya. Da haka yanzu dai Donald Trump ya faɗi wanwar, Amurka ta amince ta rusuna a gaban Iran a teburin shawara. Sai batu na gaba shine batu a ƙasar Oman. Ƙasar Oman ta yi wani abu da Iran take kallon shi a matsayin yaudara, shine buɗe wata hanyar ruwa a yankin iyakar da dama na ce muku mashigar Hormuz tana tsakanin, wato ta shiga ruwan Iran ne da na Oman. To ɓangaren ta sai ta buɗe wata hanya don ta sauƙaƙe wa jiragen kasuwanci sufuri, tunda Iran ta toshe mashigar Hormuz daga ɓangaren ta. Sai dai Iran ta ƙi yadda, inda ta yi watsi da wannan sanarwar, ta kuma fara sa'insa da ita ƙasar Oman ɗin a yanzu, duk da yake an fara tattaunawa. Me yasa Iran ta yi watsi? Wani zai iya kallon haka a matsayin rashin son zaman lafiya. Ta ya aka yi Iran ta toshe mashigar Hormuz, ta ce sai an bi sharɗanta za a wuce, yanzu kuma Oman ta buɗe nata yankin da za a ke kewaye a bi ta can don a samu sauƙi? Iran ta ce nan ma ba za a ba, dole sai an dawo an bi sharɗanta don ta karɓi haraji, don ta ci gaba da nuna iko. Haka za a yi wannan tambayar. To amma Iran tuni ta riga ta bayyana lissafin ta, ba wannan ne manufarta ba. Manufar Iran shine Iran tana kallon buɗe waccan hanya ta Oman makircin ƙasar Amurka ne. Amurka za ta yi amfani da wannan dama wajen shigo da makamai a yankin, duk da an ce an daina yaƙi. Za ta yi amfani da wannan damar. Shi yasa magana bata taso ba sai da Amurka ta ga ta gajiya. Yaƙin ya fara sanyi, sai aka taso da waccan maganar. Amma me yasa tun farko ba a taso da ita ba? Da haka Iran tana kallon za a yi amfani da wannan teku, yankin gabar teku ta Oman, yankin ta, a riƙa ainihin shigo da makamai a yankin, a ƙara shigo da sojojin Amurka, sai Amurka ta ƙarfi a mashigar Hormuz, ƙarfin da za ta yi wa Allah da sunan ta shiga ne a yankin Oman, alhalin ana yin shiri ne a yankin Iran. Da haka Amurka, Iran bata amince da wannan ba, ta ce dole bata yarda da wata mashiga ba sai kusa da wato tsibirin wato Hormuz da tsibirin Qeshm da makamantansu. Da haka Iran ta yi watsi da wannan wato mataki da ƙasar Oman ta ɗauka. To me haka yake nuna? Haka yana nuna cewa idan Oman ɗin ta ƙi yarda, to Iran za ta iya kai hari hatta a cikin tekunta, har cikin tekun Oman ɗin. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, shin me ake nufi da wannan? Ba shakka ina kallon wannan a matsayin abin da Iran ta yi hasashe, shine Amurka ta yi shirin tsagaita wuta a zahiri, amma ta ƙarƙashin ƙasa tana ƙara ruwa ta wutar, shine yin amfani da mai yankin Oman domin ci gaba da yakar Iran. Domin yanzu Amurka ta riga ta faɗi, so take ta kafa ita ma a cikin mashigar Hormuz da guraren da suke maƙwabtaka da ita, ta kafa manyan sansanoni kamar da Iran ta kafa. Ta samu damar da za ta yi maganin Iran cikin sauƙi. To shi yasa Iran ta ki amincewa da Oman. Abin da zai magance hakan shine a samu fahimta mai ƙarfi tsakanin Iran ɗin da Oman ɗin, tare da yarjejeniya ƙarƙarfa cewa Amurka za ta janye hannunta, ba za ta riƙa katsalandan akan tsakanin wato Iran da Oman ɗin ba. Sai zaman to ko da an ƙyale ban wannan hanyoyin ba tare da sharɗan Iran ba, to dole ne za a bi da sharaɗin Iran, shine kiyayar hannun Amurka a ciki. Sai zaman to kawai jiragen kasuwanci ne za su bi, ba wai na makami. Wanda in aka saba aka ga wani makami ko wasu kayan soji, to wannan yana nufin Oman ta shelanta yaƙi da ƙasar Iran kenan. Ita kuma Oman tana tsoron Iran, ba ta so su yaƙi ba. Ala ayi halin, da a baya ma ai tare suke, har atisaye suke a cikin mashigar Hormuz. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, kun ga yadda wannan yaƙi ya taho da yadda abubuwa suka silalo suka taho ƙarshe. Sai dai a gefe ɗaya, yaƙi tsakanin dakarun Yaman da Saudiya na ci gaba da wakana, kuma an lissafa shi daga cikin dalilan risina Donald Trump. Ana ganin cewa Donald Trump Yana daga cikin dalilan da suka karya masa gwiwa yaƙin Saudiya da dakarun Yaman, saboda zai iya jefa wato Amurka a cikin wata asarar, shine ci gaba da kassar ƙarfinta kuma a Saudiya, sansanoninta, tare da yiwuwar wato Husi su ƙara juya da akalansu akan Isra'ila. Ita kanta Isra'ila har yanzu a tsorata take da dakarun Yaman. Can da Isra'ila take yaƙi bata taɓa nasara akan dakarun Yaman ba, ku riƙe wannan ku rubuta. Hatta Amurka da ta faɗa da dakarun Yaman bata ji daɗi ba, bata ji daɗi ba. Ƙarshe Amurka ce ta nemi sulhu, ta ce ta daina kai musu hari bisa sharaɗin su ma su ƙyale jiragen ta su wuce. Suka fito, Yahya Saree ya fito shelanta cewa duk wani jirgi da yake da alaƙa da Isra'ila za su kai mai hari banda na Amurka, tunda Amurka ta yi nemi sulhu da su, sun karɓi wannan sulhun, za a daina kai mata hare-hare. Ala halin, Amurka akwai abubuwa da yawa da take jin tsoro. Da haka masu magana sun yi gaskiya cewa duk wanda ya ji tsoron Allah, mutane za su ji tsoronsa. Duk wanda bai ji tsoron Allah ba, Allah zai sa ji tsoron mutane. Duk wanda ka gana ta wata fankama a duniya, kana zaton ana jin tsoronsa, to shi ma yana tsoron mutanen. Ba wanda mutane suke tsoro shi ba tsoron mutane sai wanda yake tsoron Allah. Shi kadai ne ko ya ji tsoron mutane ya san yana da Allah. Ba zai ka riƙe makwallatan duniya, ka riƙe kirarin kai ne sarkin duniya ba kuma ka zauna lafiya. Duk ɗan da ya hana uwarsa bacci, shi ma ba zai iya bacci ba. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.